Wata rana Adi bin Hatim, lokacin bai musulunta ba, ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma cross ɗinsa a wuyansa. Yana isowa sai ya yi kicibis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin wata aya a Suratu Tauba, ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
A cikin ayar Allah yake cewa ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah. Wal Masiha ibn Maryam, sun riƙi Almasihu ɗan na Maryama a matsayin Ubangiji koma bayan Allah. Annabi na bayanin wannan aya, Adi bin Hatim sai ya ji ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu, fada-fadansu da masu bautansu ababen bauta koma bayan Allah. Sun riƙi Almasihu a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Qultu lahu, Adi ya ce yana ce ma Annabi, inna lasna na abuduhum. Yace ma Annabi ba ma bauta musu. Yanzu kan ba gashi keke da keke na wajen ba. Yace ma Annabi ba ma bauta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaisa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harramahu Allah fatuhillunahu. Annabi ya ce to bari in tambaye ka, alaisa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu? Ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta muku sai ku biye musu kuma ku haramta? Wa yuhilluna ma harrama Allah, kuma ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta muku fatuhillunahu, ku bi su kuma ku halatta? Qultu bala. Yace ma Annabi a wannan kan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, ai bautan kenan. Annabi ya ce ai bautan kenan. Ai mai haramtawa mai halattawa Allah ne kawai. Saboda idan wani zai halatta ko zai haramta ka bi shi, ai ka bauta mishi, an gama bauta. Saboda ka ba wadda yake da wannan damar na ya hukunta wani abu ko kiyasi da kaga ake yi, ai waɗansu ƙa'idodi ake amfani da su. Idan aka kalli giya da haɗarinta da tambelanta da rikicin da take haɗawa, sai a kalli wiwi, sai a kalli ƙwaya, sai a kalli hodar iblis. Idan aka ga irin waɗannan illoli da suke cikinta, to sai a ciro hukuncinta sai a ɗora musu. Yanzu kaga hukuncin da aka ɗora musu ai hukuncin Allah ne, tunda abin da Allah ya hukunta ne a nan aka ɗauko aka ɗora shi a nan. Ba malami ne zai kalli wiwin shi ya yi hukuncin kansa da kansa. Jama'a muna fahimta? So duk wannan suna rufe ƙofa na a shigo da wani abu a cikin addini. Shi yasa da Allah ya zo yake magana akan mala'iku, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To kaji masu da'a kenan. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, kafirai suka ce Allah ya riki ɗa, yana da ɗa, subhana. Allah ce tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, Allah ya ce bari su waɗannan mala'iku da kuke jingina su ma Allah, bayin Allah ne masu daraja wadda aka ɗaukaka darajarsu. Allah sai ya ce la yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatan Allah da wani furuci, ba su gabatan Allah da wani aiki. Wa hum bi amrihi ya'malun, kawai umurnin Allah suke aiki da shi. In ya ce su yi, su yi, in ya ce su bari, su bari. To haka ake son mu'mini.